Muka ɗaga mata da amsawa da insha Allahu mama, za mu yi ƙoƙari a ci gaba da taya mu dai. Rakiya ta yi mana har soro. Ganin ya nufi mota na dube sa cikin rawar murya na ce, "Ya mu gidan dat ɗin fa?" Bai tanka han bai ja hannu na ya tura ni mota, shi ma ya shiga. Sadiq ya tayar muka bar anguwar. Kallon sa nake, idanuwa na cike da ƙwalla. Ya juyo shi ma ya kalle ni fuska a cunkushe. "Kin sai idan kika bari hawayen nan suka zubo sai ranki yayi matuƙar ɓaci wallahi." Ƙasa na mai da kaina ina ƙoƙarin haɗiye kukan da nake neman ƙwace mani. Bai sake kula ni ba har muka je gida. Kowa ɗakin sai na fa zakatan mu duk babu daɗi. Sai da na rufe ƙofar sannan na saki kukan da ya hana ni a mota. Irin mai cin rai ɗin nan ne kuwa. Har ni wanka na fito hawaye ba su daina min gudu a kumatuna ba. Haka na saka wando da riga marasa nauyi ni sallar magariba. Ina idarwa na fita kicin. Ban ji motsinsa ba har na kammala girki abin da za mu ci. Na ɗauki na mai gadi zan fita na kai masa, muka ci karo a ƙofa zai shigo. Uffan bai ce mana ba, ya miƙa min hannu alamar na bashi. Bashi na yi na juya ciki, shi kuma ya tafi kai masa ɗaki na na nufa don ban yi sallar isha'i ba. Ina farawa ya shigo, ganin ina sallah sai ya juya yana faɗin, "Idan kin idar ki same ni falon baƙi." Ko da na idar ban cire hijabin ba na fita, ruwa na ɗauka sannan na nufi falon baƙi. Na sallama suka amsa min da bani izinin shiga. Dattijan tsohon nan ne da muka haɗu da shi ranar akan zancen maman yara. Na ijiye ruwa na zuba masa sannan na zauna muka gaisa. Miƙewa na sake idan na kawo musu abinci. Ban jima ba na koma da abincin. Saka min albarka baba ya ta shi kansa bas na fahimci ya ji daɗin hakan da na yi. Abincin ya fara ci bas kuma yana ci gaba da latsa wayarsa ta fama. Tashi ne zan bar su ya ce, "Dawo ki zauna, magana za mu yi da shi, yana son komawa da wuri." Na amsa masa da to, na koma na zauna. Cikin 'yan mintuna baba ya kammala cin abincinsa. Ina sake sanya mana albarka sai da ya sha ruwa sannan ya mai da hankalinsa gaba sai wa ɗana, "Ina sauraron ka." Ajiye wayar bar sai yana furzar da huci. "Baba, kamar yadda na fara maka bayani shine ta wace hanya kake ganin zan iya shiga gidan domin ɗauko abin da ta ce?" Matsalar shine a ɗakinsa ta ce abin yake, ɗakin ma a tsakiyar ƙarƙashin gado. Baba ya jinjina kansa yana gyara zama. "Wato ɗana, ba wai ɗaukar ko shigar ba ce matsala ba. Dole al'amarin sai da lura. Su shaiɗanun mutane irin waɗannan al'amarin su baya buƙatar fuska da fuska. Kamar yadda suke 'yan yaƙin sunkuru, haka masu cin su yake yaƙi. Ya kamata ku kasance su ma haka ne baba." Yau wato ka gani, ni a nawa ma tunanin wannan aikin kam da mace ya fi dacewa ta wani ɓangaren. Wani ɓangaren kuma namijin ne, ɗakin sa dai ba zai shiga gare ka matsayin namiji cikin sauƙi ba. Baba, to me zai hana ni kawai na je? Na faɗa kai na tsaye babu kodar a raina. Shiru duk suka yi suka zuba min ido. Cikin jinjina kai baba ya ce, "Shawarar ki kam abar dubawa ce, sai dai kuma ai ba zai yiwu ki je kai tsaye ba. Sai dai mu duba wasu 'yan dabaru haka." Kafin na yi magana ba sai ce, "Ba zai yiwu ta je ba, mu dai sake wata shawarar." Murmushi na gaba ya yi kawai. Cikin rawar murya na ce, "Me yasa to? Yanzu idan ban je ba za mu ce za mu saka wannan aiki?" Ni a gani na baba zai iya ya kai ni gidan matsayin jikarsa. Insha Allah ni kuma zan karasa sauran aikin in har na shiga gidan dai da matsayin da zan iya shiga wasu ɓangarorin shi kenan. Shi ne shiru yayi bai tanka ba. Baba ya ce, "Yata, idan mijinki baya so kar ki matsa, dan gaskiya wannan aiki ne mai haɗarin gaske. Ina ga zan je na ƙara tunanin wata hanyar kuma sai ku sake yi. Ya zama dai kafin safiya idan Allah ya kai mu ya nuna mana abin da muka riƙe, don na tabbata nan da kwana 2 zai dawo daga tafiyar da yau da safe zan koma, don ba na son a farga da ba ni ba ne a gate din." Godiya muka yi masa ya tashi ya masa rakiya, ni kuma na koma ciki ina kunkuni don insha Allah zan ta lallaba sa ni kan har ya amince na je ne wannan aikin da kaina. Ganin halin da maman yara take ba ƙaramin zaburar da zuciya ta yi ba. Na fahimci al'umma ta na buƙatar jajirtattun mata irin su maman yara. Wa ya san shekarun da ta ɓata domin bibiyar wannan tukunyar, amma ga har tana a cikin magagin wahalar da aka bata bata ji ta gajiya ba da san cimma kyakkyawar manufarta ba. Jin an taɓa ni na sauke sassanyar ajiyar zuciya. Kujera ya ja ya zauna, idonsa a kaina har lokacin. Kallonsa ne cikin ido ko gizo babu a karo na farko da tarin rayuwata, duk da bugun ɗari-ɗari da zuciyata ke yi haka na daure na dake ban cire idanuwa na ba. "Karka ce a'a dan Allah, mu ne ya dace mu yi aikin nan, ba sai mun saka kowa a ciki ba. Sannan ba mu da isasshen lokacin zaman yin tuni ko binciken wanda zai yi mana ma. Diyarsu ta ɗauko mana wayoyi ba shine ke nufin za ta ɗauko mana wannan ba kuma." Gani kawai ne idanuwan suna ƙyalli tamkar hawaye sun taru a ciki. Ya girgiza min kai a hankali yana kau da kansa. Hannunsa ne sauran kamowa cikin nawa ya sake juyowa ya kalle ni. Nawa hawayen ne suka shilo a hankali saman kumatuna. "Please yayan mu, karka ce a'a, ni ma ka bar ni na hidima ga Ummu Anum kamar yadda ta yi a gare ni tun ba da san wace ce ni a gare ta ba. Har raina jin a ahalinka nake a zuciyata da ɓargo. Idan ka hana ni yin wannan aikin zan ji matuƙar zafi a raina ba kuma zan daina ji ba har na koma ga Allah."
Dan zan ke ganin kamar ni ɗin dan ba ahalinka. Jawo ni kawai yayi jikinsa ya rungume ni ba tare da ya bar ni na ƙarasa faɗa ba. Da sauri sauri zuciyarsa ke harbawa a ƙirjinsa kamar yadda ni ma tawa ke yi. Cikin kuka na sake cewa, "Please yayi je." Jawad ya lumshe idanuwansa a hankali yana wani cizon lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi. J suna ne da mafi yawan mutane ke kiransa da shi, bai taɓa jin ambatar sunan da wani bambanci na daban ba ga mai faɗarsa sai yau a bakinta, musamman ma da ta ja yayi ɗin. Ƙarshe sai ya ji gaba ɗaya tsigar jikinsa ta tashi. Ɗago ni a hankali na sake zama sosai a kujerar dining ɗin. Ya rage fuskata a cikin tafukan hannuwansa yana share min hawayen da babban yatsansa. Muryarsa a shaƙe ce, "Me yasa ke ma kin iya rigima ne Mima? Ai ni kin riga kin gama min komai a rayuwa tunda kika zama sanadin haɗuwata da mahaifiyata." Sake ɓata fuska ne alamar tahowar wani kukan na ce, "To don Allah ka bar na cika ladana." Murmushi ya ɗanyi mai ciwo yana sake tura ni cikin jikinsa. "Shikenan, bar kukan haka, zan yi tunani daga nan zuwa safiyar da ya ce insha Allahu. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, amin," na faɗa ina murmushi. Yau shine ya bani abincin da kansa bayan mun kammala ya taimaka min muka tattara kwanukan zuwa kicin. Ina wankewa yana ɗorewa har muka kammala, sannan muka fito bayan na kammala tanadar abin da zan haɗa mana breakfast insha Allahu da safe. Yau kan ba mu yi zaman wani aiki ba, brush kurum muka yi da yin shirin bacci muka kwanta. Babu jimawa barci ya awon gaba da mu kuwa, kusan ƙarfe 3 na dare ya tada ni. Alwala muka yi muka shiga yin nafilfili domin mika buƙatar mu wajen mahaliccin kowa da komai, mai rahama da ƙari ga bayinsa. Ba mu sake kwanciya ba sai da muka yi sallar asubahi. Da yake a gida yayi shi ma, muna idarwa ya jana muka haye gado. Zan yi magana ya sa tafin hannunsa ya rufe min baki ruf, dole na haƙura muka kwanta. Barci ko yayi cak da mu zuwa duniyar sa. Ban farka ba sai 8:11 na safe. Ni ce ma na fara farkawar, na waro idanu a waje. Nan ganin makarar da nake gudu dai ta tabbata. Jawo ne ya zai maida ya sake kwantarwa, an ce, "8 fa ta wuce, boss." Buɗe idanuwan sai yana bata fuska da alama ba haka ya so ba. Da kira iya tashi muka shiga wanka tare. A gaggauce muka yi muka fito ba tare da mun tsaya neman abinci ba muka shirya. Tea ɗin da na haɗa nan ma caye mu je ma sha a mota. Shi dai mai gadi ya miƙa masa nasa tare da kuɗi akan ya siyo bread, mun makara yau. A motar kuwa muka sha tea ɗin, abin dariya da tausayi. Ai ko yau ina raka su ofis na fito don ban kammala aikin jiya ba ni ma. A ƙofar ofis ɗin na ji karo da Rose, ko kallon ta ban yi ba ne gaba abina. Har na sauka ƙasa ina jiyo idanuwanta da ke yawo a kaina, ni dai ban fasa neman tsaron Allah daga sharrinta ba. Har na ɓace abina. Kusan 12 da wasu mintuna ya kira ni akan idan an fito sallah na zo na same sa. Amsa masa ne da to, ana idarwa kuwa can na nufa. Shi kaɗai ne a ofis ɗin yana ta ayyuka, duk da alama shi ma yanzu ya shigo ɗin. Ban zauna ba har sai da ya bani izinin zama. Tasowa ya daga kujerar sai dawo ɗayar da ke kallon wanda na zauna, ya kamo hannaye na cikin nasa yana mai tsarayin da idanuwan sannan masu takura ni. "Mima, na amince ki je gidan Alhaji Kokina, amma da sharaɗi." Cike da ɗoki na ce, "Menene sharaɗin?" "Sharaɗin shine kwana ɗaya kacal da yini 2 zaki. Idan ya yi tsauri ne ki kai biyu, sannan tare za mu yi aikin nan, ba zan taɓa barin ki shiga wannan aikin mai haɗari ke kaɗai ba." Rungume su ne saboda jin daɗi, hannu biyu ya amshe ni yana murmushi. Na ce, "Na yarda da duka sharaɗin, Allah ya ba mu sa'a da nasara." Ya ce, "Amin, ki ce yanzu za ki tashi, Sadiq ya kai ki gida ki dan shirya, shine zai kai ki inda za ku haɗu da baba sai ya ƙarasa da ke." Awo da wuri haka insha Allah za ka same ni fiye da yadda kai tunani, kai dai kai ta min addu'a, boss ɗin mu abin alfaharin mu. Bata fuska ya cikin wasa ce, "Ke da ba?" Ganin yadda yayi da fuska ya saka na kyakkyawar dariya. Ni kaɗai mana, sai su oga Jabir. Harara ta yayi. Ya ni fa ki bar ma kira na da wani boss, na gaji da ji. Kunya an ji sosai, don haka na ɓoye fuska ta a ƙirjinsa ina dariya. Duk yadda muka tsara hakan ce ta kasance. Bayan sallar la'asar muka isa gidan Alhaji Kokino. Cikin shiri nake irin na ainihin garorin yaran nan na ƙauye da ko karatu ba su taɓa samu ba. Ga matarsa kan mun samu tarba mutuntawa, 'ya'yan gidan ne dai sai a hankali. Nan gaba ɗaya halayensu bai min ba, sai wani famar min kallon banza suke, musamman mai son boss ɗin nan. Shiru ne na makure jikin kujera alamar tsorata ta bakunta. Baban mai gadi da suka gama gaisa da Hajiya juyo ya kalle ni. "Ke Lare, baki iya gaisuwa ba ne? Ni fa ba na son wannan ɗabi'ar banzar, kin sani." Muryata na rawa na ce, "Ina wuni Hajiya, mun same ku lahiya?" Dariya yaran suka bushe da ita duka falon, irin mai ƙauyancin nan ne ya ba su dariya. Ita dai Hajiya murmushi dai tana ci gaba da kallona ta ce, "Lafiya lau Lare, ya su mamar ta ku?" "Lahiya lumi suke ara da Hajiya." Ta ce tana gaihe ki. Saboda dariya har ƙasa suke faɗuwa daga saman kujerun. A raina an ce wawaye kawai. Baba ne da yake dan murmushi shi ma ce, "Hajiya dama ta zo daga ƙauye ne can anguwar Tudun Birji wajen yar uwar mahaifiyar da, to sai ta iske wai sun je suna Ko ina kuma sai jibi za su dawo, shine ce da ta koma kuma ai wahala 10 da 20. Ta zo nan sai ta kwana, idan suka dawo sai ta je. Allah sa dai ban wuce gona da iri ba. A'a malam, baka wuce ba kam, ai kaga an yi zumunci tun da dama ka ki kawo mana iyalanka shekara da shekaru. Ni na gode sosai da wannan ziyara. Ni ma na gode Hajiya, bara na koma bakin aiki. To ga ta nan. Ganin zai fita ne kwalkwal da idanuwa na alamar kuka. Kaka, a nan zaka bar ni? Jiyowa da dan fada yana min duk bakin ci gidan kularai. Nan ɗin cin mutane ake, bare ki ce za a cinye ki. To idan hakan bai miki ba, tashi ki kama hanyar ƙauye. Idan sarakiyar sun dawo sai ki dawo. Baki na tura ina maƙe kafaɗa, ni alƙur'an a'a, ke kuma kika sani ja'ira kawai, ya faɗa yana ƙara zabacewarsa. Yana fita suka fara jana da hira wai na ba su labarin garinmu. Na san so suke kai su rinka jin yadda nake magana suna dariya. Abinci aka kawo min, ina ci ina ba su labari kamar wata sakara, su ko sai kwasar dariya suke yi da zagi na a kaikaice. Haka na mai da kaina yar cale-calen ƙarfi da yaji a gidan Alhaji Kokino. Sannan aiki duk da na gani zan tashi ne kamar ban san ciwon kaina ba. Ban san ina jin kewar mijina ba sai da dare yayi na zo zan kwanta a tabarmar ɗakin masu aiki. Hakan bai dame ni ba don wannan ba sabo ba ne a gare ni. Kewar tasa ce dai kawai na ji. Sai tunani nake yanzu ko shi me yake yi oho. Yanda Bili ke cikin kewa a gidan Alhaji Kokina, haka Jawar yake a gidansa. Tunda ya dawo daga wajen aiki duk sai ya ga gidan ya masa wani faɗi da baki. Ya zauna a babban falo yana ta kallon sashin ta, da kyar ya iya tashi ya je ya yi sallah. Ko da ya dawo ya ga zuciyarsa na ƙara kuntata, sai ya fice daga gidan zuwa gidansu Amina. Bai san yawan zuwa gidan don kar a fahimci akwai wani abu, duk da ya san dat baya a garin. Sannan ma yar gidan hankalinsu baya a kwance saboda rashin ganin Shahuda. Shi ko akan hakan ya maki zuwa ko family house ɗinsu tun da suka dawo. Ya kuma kashe wayar da kowa zai iya samun sa. A gidansu Amina ya dan rage kewa, maman yara ta ce ya kwantar da hankalinsa, tana ji a ranta insha Allah Bilkisu za ta iya. Nan a zuwan da suka yi jiya ta fahimta tana da hankali da wayo. Kai kawai Jawar shi dai ya daga. Zuwa 9 ya baro gidan, rasa me zai yi, haka dai ya koma gidan ransa duk a jagule. Sai kawai ya shayi shirin barci ya kwanta a ɗakin ta. Zan zuciyarsa ta sake kwantata, ya ɗauki waya akan bara ya kira ta ko muryar ta ji. Sai da ya ji switch off sannan ya tuna cewar ba ma ta tafi da waya ba. Tsaki ya buga yana jefar da wayar akan gadon. Wai shi me ma yasa ya bar ta ta je ne? Haka ya ta takaicinsa har dai daga ƙarshe ya sake ɗaukar wayar, Anwar ya kira. Bugu ɗaya ko ya ɗauka cike da ɗauki. Wannan kiran Anwar shine ya rage masa kewar Bilkisu a ransa. Sun sha hira sosai dai sai kusan 1:30 na dare suka yi sallama. Sai kawai ya yi alwala ya hau salloli ma, sai kusan 3 ya kwanta sai barci. Washe gari ma haka na tashi cikin yan aikin nan, duk abin da suke yi da ni ake yin sa, babu wanda ya ce na bari a gidan. Sai ma fada suke wai na fa masu aikin iya aiki. Ni dai ban ce komai ba sai lokacin da Hajiya ke faɗa akan mai gyara mata ɗaki bata yi da kyau ba, idan ba za ta iya ba a canza da wata. Murmushi na yi domin wata dama ce ni a gare ni haka. Da haka na ciyar na ce ni bara na gyara mata yau. A'a Lare, daga zuwa sai ki ta aiki, ai ba haka ake yi ba. La Hajiya, kar ki damu, yau mu fa mun saba alkur'an. Da fa a ƙauye ne da yanzu ina can ina sirhe. Yau ni ina zan iya da wanga lalaci naku na mutan birni. Hajiya, ke dai ba na aiki ki ga aikin mata a ranar Allah yanzu na kulkale miki daki ko fadar mai garin garinmu ba ta nuna masa fita ba. Suna ta dariyar su, ni ko na fuske abuna. Zagewa ne nema ɗakin gyara na sosai, sai gashi Hajiya na santa ita da yaran nata. Aiko ranar na aikatu dan ɗakunan su suka yi ta saka ni na gyara musu su ma yaran. Duk da na gaji haka na daure don fata na ni dai a ƙarshe a tura ni ɗakin mai gida. Amma sai na washe gari babu wanda ya saka ni wani aiki har yamma. Abin da ya dame ni ina ta addu'a da fatan samun hanyar da zan shiga ɗakin, dan a nan da na jiya na aiki nazarin gidan na yi ta yi da hanyoyin cikinsa. Kusan ƙarfe 4:30 ina zaune a can baya ni da ɗaya daga cikin masu aikin gidan, sai ga Hajiya ta fito. Sannan duk muka yi mata da gaishe ta, dan duk yau ban ganta ba, bata yi na a gida ba. Ta ce, "Larai, please zo ki min wani ɗan aiki nan, na dawo a makare." To na ce ina miƙa. Wani irin farin ciki ya kama ni ganin mun nufa sama inda nake da tabbacin tarakar mai gidan ce a nan. Fasalta muku yadda tsarin yake ma ɓata lokaci ne, kowa ta iya tsaruwarsa kawai. Kallo na tai tana ɗan murmushi, "Larai, nan zaki gyara mu, babu wata mai aiki da ke shigowa, ni nake gyarawa. To na je salon da gyaran jiki sai yanzu na dawo, gashi lokaci ya kure, kuma Alhaji nan da 8 na dare zai iso, yayi tafiya ne. Na yarda da ke ne saboda kina da natsuwa, don Allah ya gyara komai kalkin ni kuma zan je ma ɗaura masa abinci." Farin cikin da ke cikin raina an danne na amsa mata da insha Allah Hajiya zaki samu fiye da yadda kike so. Yawa yar albarka, na kuwa gode, bara an turo miki Laila da taya ki.
Ɗauki na ya gudu kamar zan yi magana, sai kuma na shiru har ta fice. Aikin na fara ina tunanin yadda abin zai kasance, dan insha Allah ba zan fita daga ɗakin nan ba yau sai da abin nan. Laila, ɗaya daga cikin yaran gidan, ta shigo ko sallama babu. Bata yin magana ba, ta nemi waje ta kwanta a cikin kujera tana danna waya. Ni ma ban ce da ita komai ba, na ci gaba da aikin. Tsaf na kammala falon, na saka freshener da na gani da turaren wuta, sannan na nufi bedroom ɗin. Katon gaske ne shi ma kuma ya haɗu, sai dai gadon irin gajere ɗin nan ne wanda babu yanda za ka iya leƙa ƙarƙashin gado balle har ka jawo abu. Wucewa ne toilet ina kullawa da kwancewa a raina, gabana sai faɗuwa yake, amma ina ta addu'a. Bayan na gama sai na dan fito falon dan na ga me Laila ke yi. Tsaye na tattata ta tashi, ta kalle ni tana faɗa, "Na zo na baki bedsheet ko?" Kaina an ɗaga mata alamar i. Tare muka koma cikin ɗakin, ta buɗe haɗaɗɗiyar wardrobe ɗin, ta ciro zanin gado mai kyau ta ajiye min a ledarsa. Murmushi kawai ne mata a raina ina addu'ar Allah ya sa ta bata. Sai kawai na ga ta ɗane sofa ta kwanta, kaina an dafe ina cije leɓe. Wannan ita ce damar da nake da ita ta ƙarshe, gashi kuma tana neman kubce mu. Jiki a sanyaye na fara yaye zanin gadon da ke a gadon, na ajiye sa gefe, su ma filolin na fara cire rigar su. Har na gama na saka na wanda ta fito min, na ɗauki zanin gadon na fara shimfiɗa. Ina gab da gama aka kiran wayarta. Gani ne ta tashi tana murmushi, ta kalle ni tana faɗin, "Larai, banda aikin mugunta fa, ki tabbatar komai tsabbara na amsa waya." Kaina an ɗaga mata ina murmushi, ta zara keys ɗin duka durowa ɗin ɗakin ta fita da su. Baki na an taɓe don inda take ba ma tsaron ni ba shine abin hari na ba. Wata ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi jin ƙarar rufe ƙofa, alamar ta ma fita daga falon. Ban ɓata lokaci na wani yayi zanin gadon gaba ɗaya, jikina na rawa. Katifar na kama an ɗaga, bana ganin abin da ke ƙasan gadon saboda an saka kwali bisa katakon shimfiɗar gadon. Mai da katifar ne na ɗan fito falo na sake lalleka, ganin babu kwani, azamar dawowa na sake ɗaga shi ma kwalin ɗaga shi ne. Addu'a nake ta yi a raina, inda ina ɗaga kwalin wani hayaƙi ya taso ya ɓule min ido. Tari na fara yi kamar zan mutu, na saka hannu na toshe bakina don kar wani ya jiyo ni. Saurin mai da katifar ne saboda jin kamar motsin tafiya. Na ci gaba da ƙoƙarin gyara gadon kamar dama shi nake yi. Hajiya ce ta shigo, ɗagowa ne mata murmushi. Ita ma dai fuskar ta da murmushin take faɗin, "Kai, sannu da ƙoƙari Larai, falon yayi kyau kuwa. An wanko bayi ko?" "Ina wanke Hajiya, yanzu nan zan ƙarasa kawai." "Yau wato sannu da aiki, kin ji? Ina Lelan?" "Yanzu nan ta fita, ina ga abu za ta ɗauko." "Ok, to bara na je mu ci gaba da namu aikin mu ma. Dama dan na ga yaya aikin ke tafiya ne shi yasa ficewa ne." Ni kuma na sauke ajiyar zuciya, na lumshe idanu na buɗe lokaci guda. Hannuna da da ƙirjina, yanzu kam a fili na fara karatun Qur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. Na sake daga katifar da kwalin, bakin maciji na gani kwance, idanuwansa jajir, sai tukunyar ƙasa a gefensa an kulle bakinta da jan kyalle. Ubangiji mai rahama da ƙari sai ya saka min dakiyar zuciya daga nan nasa. Na ma ci gaba da karatuna ina sake danna al'ajabi na. Bayan ya ringa ja daga gaban tukunyar, ganin haka sai na ci gaba da karatun nema. Sai kai na ga ya sulala ya shige wani rami a jikin bangon wanda ban san ta yaya aka kirkire sa ba. Cikin rawar jiki na ɗauko tukunyar na fito ina ci gaba da addu'a, sai dai ƙirji na wani irin mahaukacin bugawa yake yi tamkar zuciyata za ta faso ta fito. Mai da kwalin da katifar na yi na fito falo da tukunyar, jikina har yanzu rawa yake. Sai da na leƙa falon ƙasa na tabbatar babu kowa sai TV kawai da ke magana, sannan na fito cikin sannan addu'a nake, jikina kuma na wani irin tsumar rawa. Ina fice a falon na ji muryar cikin masu aiki na faɗin, "Wane ne ya fita?" "Inna lillahi," na faɗa ina ƙara sauri. Baba mai gadi ina hango ne ya taso, na tsaya bayan wata mota ina ta waige waige. Iso waye gare ni cikin sassarfa na mika masa tukunyar ina magana da rawar murya matuƙa, "Baba, ka kira shi zo ya amsa yanzu, bara in je na karasa aikin da aka sani, kar su fahimci wani abu." Kansa ya ɗaga min kai, na juya da gudu na koma. Na yi saurin daidaita yanayi na lokacin da na shiga falon. Hajiya na iske tsaye, ta zuba min ido cike da kallon tuhuma. "Ke da kike aiki a sama, me kuma ya sako da ke ƙasa Lare?" Da ƙyar na iya kakalo yawo na haɗe ina rashin ƙarfin hali, "Hajiya, wani yana na gani ta tagan ɗakin wundon, shine fa na zagaya dan na share, sai na ga ashe da nisa ta waje." Dariya na ga ta tuntsire da shi tana girgiza kanta. Masai ya je kuwa ko da ya taho sai ya rinka bin wasu hanyoyin daban yana ratse ma duk titin da ya san zai iske gosulo. A can bayan layin suka haɗu da baba mai gadi da ya fito daga gidan akan ya je sallah, da yake ana ta kiraye kirayen sallar magariba ne. Mika masa kawai yayi ba tare da sun tsaya doguwar magana ba. "Maza ka je ka fasa ta jawwal, kar ka tsaya bata lokaci." "To baba, amma mata ta fa?" "Ka je, ita ma zan fito ta yanzu da na koma, dan tabbas akwai hadari babba. Alhaji ƙarfe 8 zai sauka ƙasar nan, duk inda yake a halin yanzu kuma na san ya ji a jikinsa an ɗauke tukunyar nan." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.